لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wassalam ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, a wannan shiri na Dausayin Sunna, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yau kamar kullum muna tare da ainihin babban bakon namu, Malam Ahmad Atik Awal, malami mai nazari cikin abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bin ainihin kadu da bin kwakwafi dangane da ingancinta da sauransu. A madadin 'yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, malam mu ne maka sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda wancan shirin ya gabata, kamar yadda kuka gani mun koro bayani kuma lokaci ya mana halin nasa, da haka yanzu za mu ɗora kan inda muka tsaya. Akramakallahu, kamar yadda bayani ya gabata wancan sati ko wancan shiri da ya gabata, mun fara magana kan abin da ya shafi shin ko akwai wasu littattafai wanda aka rubuta su kacokan kan abin da ya shafi wannan ilimi na, za mu iya cewa, tantance masu ruwaya.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda dama mun ji dai a wancan lokacin da ya gabata an ɗan fara rubutu, amma ba a littafi wanda yake kacokan akan wannan fanni ba, sai dai an same shi tsince a cikin ainihin littattafai daban-daban.
Na'am. Na'am.
To akramakallahu, ka fara bayani kuma lokaci ya mana halin nasa a wancan lokaci, da haka yanzu za mu ji ta bakinka ko akwai wannan abin ɗin ya kasance a wancan lokaci.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana da sake bamun dama da ya yi don sake dawowa da mu ci gaba da ba da tamu gudunmuwar a cikin wannan zauri mai albarka na wannan shiri na Dausayin Sunna.
No.
Kamar yadda ka gabatar, Malam Awwal, a shirin da ya gabata mun fara magana akan irin gudunmuwar da malamai magabata suka bayar wurin ba da kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar rubuta littattafai da suke bayani akan ƙa'idoji da dokoki da ake amfani da su wurin tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ware waɗanda suka inganta suka tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma warewa da tantance waɗanda ba su inganta ba, waɗanda ba su da inganci daga ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh.
Kamar yadda ya gabata a farko-farkon al'amari, musamman a ƙarnoni uku na farko bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga shekara ta ainihin wato wuraren 100 da ɗoriya kenan, ko kuma in ce bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbai kenan, zuwa abin da ya kai wuraren har shekara irin abin da ya kai 90 da, ma'ana ƙarni na farko zuwa ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm. Mm.
A wancan lokaci yawanci waɗannan ƙa'idoji da malamai suke amfani da su ba wai an rubuta su ba ne, musamman kamar zamanin sahabbai da kuma tabi'ai.
Eh. Mm.
Kamar yadda muka kawo misalai na wato irin ƙoƙari da sahabbai suka yi a wancan lokacin, ba wasu ƙa'idoji suka rubuta ba a rubuce cikin littattafai, amma sai dai sun yi amfani da ƙa'idoji da kusan ya dace Da ainihin wato karantarwa na shari'a, kamar yadda muka ba da misali neman shaida da kuma ainihin wato neman rantsuwa da sauransu.
Eh. Eh. Eh.
To amma daga baya, bayan wannan karnoni uku na farko, malamai sun yi ƙoƙarin fitar da ƙa'idodi waɗanda suke a bayyane wanda za su nuna ma al'umma yadda ya kamata a ce an bi wurin tace wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Kusan kamar yadda ne bayani, daga baya malamai cikin littattafansu suna ishara ko kuma suna nuni zuwa ga irin waɗannan ƙa'idojin, kamar yadda an samu misali na irin waɗannan ƙa'idojin da yawa a irin littattafan al'imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris, wanda ya rasu a shekara ta 204, kamar irin littafin shi Ar-Risala, mashahurin littafi ne, da irin littafin shi Al'um.
Eh. Eh.
Akwai wurare a cikin waɗannan littattafan inda al'imamu Shafi'i ya yi ishara zuwa ga wato wasu daga cikin irin waɗannan ƙa'idodi da ake amfani da su wurin tantance riwayar hadisi.
Eh. Eh. Na'am.
Haka irin littafin al'imam Muslim as-Sahih, a cikin shi a yayi wata muƙaddima inda ya shimfiɗa ya yi bayanin wasu ƙa'idodi da malaman hadisi suke amfani da su wurin tantance riwayoyin hadisi.
Eh. Na'am.
Haka a cikin Sahihul Bukhari na al-Imam Bukhari Muhammad ibn Ismail, shi ma ya yi ishara zuwa ga wasu daga cikin irin waɗannan ƙa'idodin, duk da ba littattafai ne da suka rubuta su musamman akan waɗannan ƙa'idodin ba.
Mm. Eh.
To amma cikin bayani wani lokaci sukan yi ishara zuwa ga irin waɗannan ƙa'idojin.
Eh. Sun yi ishara. Eh. Eh.
Haka in ka ɗauki littafin irin al-Imam Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi kenan, shi ma akwai wasu wurare da ya ishara.
Mm. Eh.
Bal shi an samu ma in kana karanta za ga wani lokacin in ya kawo hadisi, so da yawa yakan bayyana hukuncin hadisin.
Eh. Gaskiya ne.
Irin Sunan Abi Dawud, shi ma za ka samu akwai wuraren da yakan yi bayanin hukuncin hadisin da ya kawo.
Mm.
To haka dai, amma bai zama akwai wani littafi takamaimai da aka rubuta shi a wannan fannin ba har zuwa kusan rabin karni na huɗu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wuraren shekara ta 300 da ɗoriya kenan.
Na'am. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
A lokacin, kamar yadda muka gabatar, akwai littafin da al-Imam Ar-Rama Hurmuzi, al-Imam Abu Muhammad Ar-Rama Hurmuzi ya wallafa mai suna Al-Muhaddith al-Fasil baina Ar-Rawi wal Wa'i.
Eh.
Malamai suka ce wannan shine kusan littafi na farko da aka fara rubutawa akan ka'idojin ilimin wato hadisi da ka'idoji da ake bi wurin tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi ma wannan littafin, kamar yadda ya gabata, ba wai littafi ba ne da ya keɓance shi musamman saboda wani, yakan kawo ruwayoyi ne da malamai suke istinbati, suke fitar da irin waɗannan ka'idojin.
Eh. Eh. Fitar da irin wannan ƙa'idoji. Eh.
Shi al-Imam Ramahurmuzi ya rasu a shekara ta 360 ne.
Eh.
Bayan shi an samu al-Imam al-Hakim, wanda shi ma ya ainihin ba da tashi gudunmuwar, shi ma ya wallafa littafin a Ma'rifatu Ulumul Hadith, inda shi ma ya kusan bi irin tsarin da shi al-Imam Ramahurmuzi ya bi.
Eh.
To amma shi ma dai kusan ba wai ya fitar da ka'idojin ba ne, shi ma ya tace su musamman, shi ma ruwayoyi yake kawowa wanda a cikinsa akan iya fitar da irin waɗannan ka'idojin.
Na'am. Eh.
Shi ya rasu a shekara ta 405.
Na'am.
Bayan shi an samu irin al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 463, shi ma ya wallafa littafi Al-Kifaya fi ilmin riwaya, shi ma haka ya kawo irin waɗannan riwayoyin har zuwa wuraren a ainihin ƙarni na biyar, inda aka samu wani bajimin malami, shine al-Imam Abu Amr ibn Salah.
Mm. Eh. Na'am.
Lokacin da aka ba shi karantarwa a wata makaranta mai suna Al-Madrasa Al-Ashrafiyya a garin Dimashq, a lokacin da yake karantar da ɗaliban shi, to sai ya bi wani irin tsari na kamar majalisi,
Eh. Na'am.
sai yake ba su kamar ƙa'idojin kashi-kashi haka. Duk sanda ya zo zai magana akan wani nau'i na ruwaya, sai ba su ƙa'idoji, sai su rubuta.
Eh. Mm.
Har a ƙarshe aka tattara ya fitar da littafi wanda ya fi shahara da Muqaddima ta Ibn Salah ko kuma Ulumul Hadith na Ibn Salah.
Eh. Na'am. Eh.
Wannan littafin kusan ya zama kaman wato ɗan ba kenan ga waɗanda suka biyo bayan shi na malaman hadisi.
Na'am. Wato shi littafin ba zama yayi takanas ya rubuta shi ba, a'a, a karantarwa ne ɗalibansa suka yana musu imla'i.
Yawwa, yana musu imla'i ne, imla'i yake misali in ya zo kaman abin da ake kira dictation kenan da turanci, yakan yi musu imla'i, ya musu zuban ka'idojin, su kuma suna rubutawa.
Eh. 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 Na'am. Eh. Eh. Suna rubutawa. Na'am.
Yawwa, to daga nan aka tattara littafin. Bayan shi yawanci duk waɗanda suka biyo bayan shi kusan akan wannan littafin nashi suka gina, daga wanda ya mai sharhi Sai wanda ya mushi ikhtisari, ma'ana ya dan takaita shi, kamar irin yadda Al-Hafiz Ibn Kathir yayi a cikin littafin shi Ikhtisar Ulumul Hadith, kamar yadda wasu suka mai sharhi, kamar irin su ainihin Imam Al-Iraqi, akwai wanda suka mai istidraki abubuwan da ya wato kubce mai bai kawo shi ba a cikin littafin, su ma sun kawo, kamar irin annukat na ala kitab Ibn Salah na Al-Hafiz Ibn Hajar, da dai littattafai da wasu kuma suka mai shi waƙe na zube suka nazzama su a baituka, kamar irin alfiya ta Al-Hafiz Al-Iraqi da kuma alfiya ta Al-Hafiz Suyuti, da irin kuma ikhtisar shi ma mun ba da misali ko yawa.
Na'am. Eh. Eh. Ya ɗan bari haka. Eh. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
To haka dai yawanci waɗanda suka zo bayan shi akan littafin shi suka gina littattafansu da suka wallafa a wannan fanni na ilimin hadisi da ka'idojin da ake bi wurin tantance hadisai.
Na'am. Ma'ana shine wanda ya fara ɗora ɗamba wacce take duk wanda suka zo sun amfani da wannan damar sun gina abin akai.
Ƙwarai, ba wai shi ya zo da wani sabon abu ba ne, a'a, ya yi amfani da abin da ya sani ne na ilimin malaman da suka gabata, abin da ya karanta a littattafansu, kamar yadda muka kawo cewa su yawanci ruwayoyi suke kawowa.
Eh. Eh.
To shi da ya zo sai ya bibiyi wa'annan ruwayoyin, ya tsamo waɗannan ƙa'idojin, ya fayyace su, ya yi bayanin su dalla-dalla yadda zai yi sauƙin fahimta da kuma sauƙin karatu.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Na'am. To akramakallahu, a baya a wancan shiri da ya gabata akwai wani abu da na so in yi tambaya lokaci ya ƙure, wanda yana da kyau a ce mun ƙara abin nan.
Na'am.
Ka kawo Imam Malik rahimahullah cikin malamai wanda suke na hadisi.
Na'am.
Tun lokacin da kake jero wanda suka yi wannan sunna hidima, wanda suka yi rubutu da sauransu, ka sako shi a ciki. To kuma muna kallon sa malami ne na fiƙihu wanda yake ya shahara da an ce Imam Malik kawai fiƙihu shi mazhabar Malikiya da sauransu.
Na'am.
Ya aka yi abin yake? Ma'ana yana da hannu cikin abin da ya shafi hadisi bayan kuma fiƙihu da yake ciki, ko ya abin yake ciki abin nan?
Na'am, to ai kusan Malam Awwal, duk wanda ya karanta tarihin al-Imam Malik ya san kuma waye shi, ya san shi ya ma fi shahara ne da ilimin hadisi.
Eh. Na'am.
Dan su a lokacin fiqihun ma da ake magana, su a lokacin suna gina shi ne akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai ra'ayoyi ko littattafan fiqh da aka rubuta na baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawanci ai zaka samu daga a karnukan da suka zo daga baya-baya aka wallafa su da irin wannan tsarin na a kawo matani, ma'ana gundarin magana ba tare da hadisai ba. Ko malaman da suka yi wannan sun yi shi ne saboda sauƙaƙe ma mutane karatun shi fiƙihun.
Eh. Na'am.
Amma asali malaman da suka gabata, yanzu misali kamar shi Imamu Malik, wani littafi ne na shi fi shahara a ɓangaren fiƙihu?
Eh.
Shine Muwatta.
Gaskiya ne.
Muwattan nan in ka karanta hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Su ma da hadisai ne. Gaskiya ne. Mm.
Duk da su in ya kawo babi sai ya kawo hadisai da suke magana akan wannan babin. Haka duk malaman da suka gabata yawancin su su ne dai suka shahara.
Mm, na'am.
Ai kusan gaba ɗaya ma malaman nan na mazhabobi guda huɗu da suka shahara,
Eh.
banda al-Imam Abu Hanifa shine bai shahara ba sosai a ɓangaren hadisi.
Eh.
Amma tun daga kan al-Imam Shafi'i, tun daga kan al-Imam Malik muka faro daga kan shi shine gaba, ya rasu a shekara ta 179.
Na'am. Mm, mm, mm. Na'am.
Ga littafin shi Al-Muwatta, littafi ne na hadisi da kusan in ka karanta duk hadisai ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muwatta, eh. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ya kawo wani ra'ayi, yawanci zaka samu ijtihadin shi ne wurin bayanin abin da ya fahimta a wannan mas'alar da ya kawo.
Mm.
Haka in ka gangaro al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris da ya rasu a shekara ta 204, shi ma zaka samu bajimin malami ne na hadisi, ɗalibi ne ma ga al-Imam Malik.
Eh. Na'am. Eh, na'am.
Shi ma haka yawanci akwai Musnad nashi na al-Imam Shafi'i, duk da dai shi ɗaliban shi ne suka tattara hadisan da aka rawaito daga wurin shi, suka tattara su a wuri ɗaya ya zama da sigan musnadi.
Mm. Eh. Ma'ana shi ma dai yana ta cewa wajen ruwaya.
Shi yawwa, shi ma yana ma daga cikin waɗanda suka rawaito Muwatta daga Imam Malik.
Eh. To gaskiya ne.
Shi ma bajimin malami ne na hadisi. In ana kawo gaggagangan malaman hadisi, Imam Shafi'i yana daga cikin waɗanda ake sawa a gaba gaba.
Mm. Na'am.
Haka in ka tawo al-Imam Ahmad ibn Hanbal, shi wannan ma ba a maganan shi.
Mm.
Shi yasa wasu ma malaman sun fi rinjayar da shi a ɓangaren hadisi sama da ɓangaren fiqhu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Fiƙihu, eh.
Ga littafin shi Musnad wanda yake da hadisai ga sunan kusan ana maganan hadisi kusan 40,000 a ciki.
Gaskiya ne. Na'am.
To kaga su a wancan lokacin fiqhun suna gina shi ne akan hadisai.
Mm.
Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata a ƙara ma wayar ma da mutane kai. In ana maganan fiqhu ba wai ana maganan zallar ra'ayi ba ne na mutane.
Gaskiya ne. Mm.
A shi fiqhu ana gina shi ne.
Gaskiya ne.
Fiqhun nan ana maganan Hukunce-hukuncen shari'a ne, ko ba haka bane?
Mm.
Ita kuma shari'an nan an gina ta ne akan dalilai, ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Akan dari gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Daga cikin ma hadisan suke samo wannan fiƙihun da wannan fahimtar tasu da sauransu.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa, ƙwarai da gaske, wannan shine.
Eh. Wato ko shi isa suke kusan wata kalma da ake naƙaltowa daga gare su kusan ijma'i ne cewa idan hadisi ya inganta wannan su ma shine mazhabarsu.
Na'am. Ƙwarai da gaske, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi.
Eh, eh.
Kusan gaba ɗaya malaman mazhabobin nan guda huɗu an rawaito maganganu masu kama da juna irin waɗannan da suke nuna cewa mazhabarsu ita ce abin da ya inganta daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ma ai malamai da yawa suke cewa bi halatta ka jingina wani abu da yake ya saba ma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ɗaya daga cikin malaman waɗannan mazhabobi ka ce mazhabar shi ne, saboda su sun barranta.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Mm.
Suka ce kamar yadda maganganun su da yawa suka nuna haka, idan maganar su ta ci karo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ai wurgi da shi, kada ma a kalle shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ina ga kuma a cikin shirye-shiryen da suka gabata, musamman ga masu kallon mu da suka bibiyi a wato shirye-shiryen farko-farko na wannan shiri na Dausayin Sunna, akwai, in ban manta ba, inda aka yi nuni zuwa ga wannan, aka kawo maganganun waɗannan malamai da suke tabbatar da wannan al'amari.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Na'am.
To akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da abin da ya shafi littattafai da aka rubuta a wannan fanni wanda aka ainihin rubuta su takanas,
Na'am.
ka kawo mana littafin Al-Hafiz Ibn Salah.
Na'am.
To ya abubuwan sai ya ci gaba da kasancewa wajen abin da ya shafi tsarawa, akwai wani salo da suka bi wajen nunar wannan fanni ɗin?
Na'am. Idan muka ɗan ƙara waiwaya baya malam Awal, wannan banda abin da ya shafi magana akan ƙa'idojin ilimin hadisi da sauransu, akwai littattafai da aka wallafa su kuma na musamman akan bayanin halayen mazajen da suke rawaito hadisi, marwaita hadisi kenan.
Mm. Na'am. Eh.
Su ake kira kutubul jarh wa ta'dil.
Na'am.
Littattafan da suka yi magana akan wato inganta rawun hadisi da siffanta shi da adalci ko kuma rauni.
Eh.
Malaman hadisi sun keɓance littattafai musamman a wannan babin.
Na'am.
Sun bi salo iri-iri da kuma hanyoyi mabambanta wurin wallafa irin waɗannan littattafan. Akwai malaman da a cikin littattafansu sukan ware zallan marwaita hadisin da suke wato amintattu ne, kawai su ambace su a cikin littattafan, su faɗi hukuncinsu da kuma matsayinsu a wurin malaman hadisi.
Mm.
Akwai yawwa, duk wanda ya ga mutum a nan to insha Allah ana sa ran dai ba shi da wata matsala.
Ta yadda duk wanda ya ga mutum a nan kawai ba shakka. Eh.
Akwai kamar irin littafin Ath-Thiqat na Imam Ibn Hibban, ya wallafa shi ne musamman saboda wannan.
Gaskiya ne. Na'am. Eh.
Akwai irin littafin Ath-Thiqat na wani malami Ibn Shahin da kuma Ath-Thiqat na al-Imam Al-Ijli.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Duka waɗannan littattafai ne da suka wallafa su musamman akan marwaita hadisi da suke amintattu kawai zalla. Duk da wani lokaci a ɗabi'a ta ɗan adam a iya samun wani rawi da suka yi ijtihadi suka sa shi, kila kuma wasu malaman suna ganin cewa yau suna da ta cewa akai.
Gaskiya ne. Mm. Suna ta cewa a kansa. Eh.
Akwai kuma wasu nau'ukan da aka ware su musamman saboda marwaita hadisin da suke masu rauni, wanda ake kiransu kutubu du'afa kenan.
Na'am. Eh.
Littattafan da su kawai ana ambatan rawun da ya shahara da rauni ne wanda yake malaman hadisi sun raunata shi.
Eh.
Da zaran ka ga mutum a ciki to wannan akwai matsala kenan.
Na'am. Eh, akwai matsala. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, kamar irin su ad-du'afa na al-Imam al-Bukhari, yana da littafi ad-du'afa, kamar irin su ad-du'afa wal matrukin na al-Imam an-Nasa'i, da irin su kitabu ad-du'afa na al-Imam al-Uqaili.
Eh. Eh. Eh.
Duka waɗannan littattafa ne da suka wallafa su musamman saboda bayani akan halin marawaita hadisi waɗanda aka san su da rauni, waɗanda malaman hadisi suka raunata su.
Gaskiya ne. Mm.
Akwai kuma wasu nau'ukan na littattafan da wasu malaman suka wallafa, su sukan gwama tsakanin nau'ukan biyu.
Na'am.
Sukan ambaci waɗanda suka shahara da rauni, sukan ambaci kuma waɗanda aka amince musu, su yi bayanin kowa ga irin matsayin da malamai suka ajiye shi a wurinsu, kamar irin littafin al-Imam Bukhari at-Tarikh al-Kabir, yakan ambaci duk marwaita hadisi, yakan kawo waɗanda amintattu ne kuma yakan kawo masu rauni, amma dai yakan yi bayani ta yadda in ka karanta kai za ka fahimci matsayin shi wannan rawun.
Eh. Eh. Mm. Okay. To shi, eh, to shi me ya kalla ya haɗa tsakanin biyun, mai rauni da kuma wanda yake amintacce?
Eh to, saboda ai ana magana ne akan tantancewa, saboda kasancewa abin magana ce ta adalci.
Eh. Eh.
Yauwa, ba wai kawai a Shaci faɗi ake yi ba.
Eh.
Kuma yawanci in suka kawo, ai ba wai ra'ayinsu suke faɗa ba, ruwayoyi suke kawo daga malamai.
Mm.
In aka kawo wane wane dan wane, malamai, malam wane ya ce kaza akan shi, malam wane ya ce kaza akan shi.
Gaskiya ne. Eh. Mm. Mm.
Haka abin yake. Da ka karanta haka ga ba wai ra'ayinsu ba ne, yawanci ruwayoyi suke kawo daga malamai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko kuma sun kalli wasu littattafai suka ce misali za su rubuta mazaje da suka yi ruwa cikin littafi kaza ko littattafai kaza ta yadda duk.
Na'am, to shi ma akwai irin wannan nau'in. Akwai malaman da suka kalla marwaitan da suka zo a wasu littattafai, musamman kamar irin al-kutubu sitta, kamar irin su Tahdhibul Kamal na Al-Hafizul Mizzi, da irin su Tahdhibut Tahdhib na Al-Hafiz Ibn Hajar, da Taqribut Tahdhib da ya wallafa.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Mm.
Duka waɗannan littattafai ne da suka magana kawai akan marwaita hadisin da aka ambace su a cikin al-kutubu sitta, tun daga kan Sahihul Bukhari har zuwa Sunan na Ibn Majah.
Gaskiya ne. Eh. Na'am.
Daga cikin waɗancan littattafan da muka fara magana akan su, waɗanda suka haɗa tsakanin marwaita hadisin da aka inganta da wanda aka raunata, shine akwai littafin Aljarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim.
Eh.
Shi ma littafi ne da yakan kawo waɗanda suke masu rauni ya bayanin su, kuma yakan kawo waɗanda suke amintattu ya bayanin hukuncin su.
Mm.
To haka dai malamai sun bi salo iri-iri. Ka ji dai da abin ya kasance, wato aiki ne babba ba ƙarami ba.
Gaskiya, gaskiya magabata sun yi ainihin babban aiki wajen kusanto da sunnar Manzon Allah da kuma yi mata hidima ta yadda suka bi wannan salo wajen tantance mazaje masu ruwaya.
Na'am.
Kaga irin mu wanda suke ba takassus ɗinsu ba, mutum ya san inda zai je ya nemi rawi mai rauni, yana ganin rawi ya san mai rauni ne, ya san kuma inda zai je ya samu rawi wanda yake nagartacce, da ya ga rawi a nan nagartacce ne.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Na'am.
Gaskiya ne. To akramakallahu, abin da ya shafi ƙa'idoji fa da wasu ma'aunai, tunda yanzu wannan magana ne kan shi rawi.
Na'am.
Wane amintacce ne, wane mai rauni ne da sauransu. Za ka samu kusan aikin abin da ya shafi raunana hadisi ko inganta hadisi ƙila bai tsaya iya nan ba.
Na'am.
Za ka iya samun ƙila akwai wani littafi kuma da aka ko wasu ƙa'idoji ko wasu ma'aunai wanda aka sa domin kusanto da wannan ilimi kusa da jama'a domin dai tantance sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Akwai wani abu da za ka ce dangane da wannan?
Na'am, to tabbas a malamai sun yi ƙoƙari wato wurin kusanto da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma ta hanyar wallafa littattafai da salo mabambanta ko kuma salo mabambanci wurin ɗariƙar rubuta shi wannan littafin.
Mm.
Daga ciki misali akwai malaman da suka yi ƙoƙarin tace iya hadisai kawai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsantsa, wanda ba su gwama su da wani hadisi da ake da wata tantama akan shi ba, kamar irin misali Sahihul Bukhari da Muslim.
Sallallahu. Eh. Eh. Na'am.
Waɗannan littattafai ne da al'ummar musulmai kusan gaba ɗaya tun lokacin da aka wallafa su har zuwa yau suka karɓe su hannu biyu.
Mm.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda malaman da suka wallafa waɗannan littattafan guda biyu sun gina su akan sharaɗi na cewa ba za su kawo wani hadisi a cikin waɗannan littattafan nasu guda biyu ba sai hadisin da suka tabbatar ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a matsayin mutum na musulmi, musamman idan ya zama ba karatu ya mai zurfi ba a wannan fannin, kusan yana daga cikin littattafai mafi sauƙi a gare shi wurin ya san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke ingantattu ba tare da ya samu wata shakka ba, shine Sahihul Bukhari da Muslim.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kuma wasu littattafan da malamai suka rubuta waɗanda suka gina su akan irin salon Sahihul Bukhari da Muslim, ko kuma suka musu wani aiki, kamar misali irin malaman da suka yi ikhtisarin, kamar su suka takaita su, kamar misali Sahihul Bukhari akwai mukhtasar nashi, ma'ana littafin da aka takaita hadisan Sahihul Bukhari ne amma an ɗan yi kamar summarizing kenan, an takaita su.
Eh. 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 Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Misali ba a kawo asanid ɗin da suke ciki ba, ba a kawo hadisan da suka maimaitu ba, kamar irin wani littafi a Tajridus Sarih na Az-Zubaidi wanda ya yi ƙoƙarin takaita Sahihul Bukhari ta yadda mutumin da yake a zurfin karatun shi bai kai ya ɗauko Sahihul Bukhari kai tsaye ya karanta ba, to zai iya takaituwa ga wannan mukhtasar ɗin nashi.
Eh. Eh. Na'am. Eh. Mm. Gaskiya, gaskiya ne. Zai amfana. Eh.
Haka shi ma Sahihul Muslim akwai malaman da suka mishi wannan aikin suka takaita shi, kaman Al-Hafiz Al-Munziri yana da mukhtasar na Sahihu Muslim.
Gaskiya ne. Na'am. Eh. Na'am.
Haka a can kuma in muka koma baya cikin malamai magabata, su ma akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin wallafa littattafai da suka tace zallan hadisai sahihai, kamar irin Imam Ibn Hibban, Abu Hatim Al-Busti, shi ma ya yi wannan ƙoƙarin ya wallafa littafin shi wanda ya fi shahara da Sahih Ibn Hibban.
Na'am. Mm.
Duk da dai shi Martabar shi bata kai irin ta su al-Imam Bukhari da Muslim ba, saboda shi an dan samu nau'in gazawa haka wurin cika wannan sharaɗin da ya gindaya ma kanshi wurin tantance hadisan da ya kawo.
Eh. Na'am.
Ya yi iya ƙoƙarin shi, amma duk da haka ne malamai da suka bibiya hadisan da suke ciki sun samu akwai hadisan da suka gaza wannan sharaɗin da ya sa wasu cika ba, kuma malamai sun yi bayani waɗannan hadisan.
Eh. Eh.
Haka irin al-Imam al-Hakim Abu Abdullah, shi ma ya wallafa littafin shi al-Mustadrak ala Sahihain, ya yi ƙoƙarin kawo hadisan da Imam Bukhari da Muslim ba su kawo ba a cikin littattafansu guda biyu, waɗanda su ma kuma sun cika irin sharuɗansu.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Eh. Na'am. Kuma sun cika sharuɗansu.
Yawwa, ya yi ƙoƙarin kawo su, to amma shi ma dai saboda martabar shi da matsayin shi a wannan ilimin bata kai irin ta sa Imam Bukhari ba, ya yi ina shi iya ƙoƙarin, to amma dai shi ma an ɗan samu gazawa cikin wasu hadisan da ya kawo a cikin littafin shi wanda ba su cika waɗannan sharuɗan ba na inganci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh. Na'am.
Shi ma malamai sun mishi istidraki, sun yi mishi togaciya kenan za a ce ko, yawwa, sun bibiyi hadisan da ya kawo a ciki, sun yi bayanin wasu daga ciki sun gaza wannan sharaɗin da ya kawo.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka wasu malaman kuma sun yi wani usulubi na wallafa littattafai inda suka yi ƙoƙarin tattara hadisan da suka yi magana akan fiqihu, wanda suka yi magana akan hukunce-hukunce, irin kamar as-sunan kenan, kamar irin as-sunan al-arba'a tun daga sunan Abi Dawud, al-Jami' na al-Imam Tirmidhi, da sunan na al-Imam Nasa'i, da kuma sunan na al-Imam Ibn Majah, inda suka kawo hadisan da suke magana akan hukunce-hukunce, su ma da nasu irin sharuɗan, wanda wannan yana da muhallin shi inda ya kamata a ce an fayyace magana.
Eh. Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Amma dai a taƙaice shi game da abin da ya shafi hukunta hadisi, hukunci akan hadisi cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, to ba ƙaramin aiki ba ne, ba aiki ba ne wai na gama garin mutane wanda kowa ya ga dama kawai zai je ya ɗauki hadisi ya ce zai auna shi a wani ma'auni, ko ya ce zai karanta ƙa'idojin da malamai suka kawo kawai ya ƙoƙarin ɗabbaƙawa da kanshi.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ilimi ne da sai mutum ya je wurin malamai, ya zauna a gabansu, ya yi karatu ba na wasa ba, domin ya koye shi, ya san yadda malamai suka kasance suna bi wurin wato fitar da waɗannan hadisai da suke ingantattu da kuma waɗanda ba su inganta ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To akramakallahu, a ƙarshe a minti ɗaya ko biyu, wace shawara za ka ba wa 'yan uwa masu ƙoƙarin karantarwa wajen abin da ya shafi tantance hadisi kafin su karantar da shi ko kafin su yi fatawa da shi da sauransu?
Na'am.
Wane hanya ya kamata mutum ya bi wanda zai ga ya kuɓuta daga jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da bai inganta ba?
To duk da ka ce a minti ɗaya, amma sai dai tambayar taka tambaya ce da kusan zan iya cewa minti ɗaya gaskiya ya mata kaɗan.
Eh, a taƙaice tunda lokaci ya kawo mana kai.
To amma a taƙaice hanya mafi sauƙi shine kamar yadda na gabatar a farko, akwai littattafan da malamai suka wallafa wanda zallan hadisai sahihai kawai suke kawo, kamar Sahih Bukhari da Muslim.
Mm.
In kuma mutum karatun shi, zurfin karatun shi bai kenan ba, akwai littattafai ƙanana wanda malaman da suka wallafa sun yi ƙoƙarin taƙaituwa akan hadisai.
Eh. Mm. Mm.
Sai kamar misali yanzu akwai littafin Umdatul Ahkam na Abdul Ghani Al-Maqdisi, littafi ne da ya yi ƙoƙarin tattaro hadisai da suke a cikin sahihaini Al-Bukhari da Muslim, kuma littafi ne da yake ƙarami wanda ya dace da mutumin da yake yana farkon fara karatu ya zai iya farawa da shi.
Eh. Eh. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi sanin hukuncin hadisi, shi ma akwai littattafan da malamai suka yi ƙoƙari, kamar irin yanzu Al'allama Nasiruddin Al-Albani ya yi ƙoƙari mai yawa sosai a wannan ɓangaren, kamar littattafan shi Silsilatul Ahadith Sahiha da kuma Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa, inda ya bayyana matsayin hadisan da ya kawo a cikin waɗannan littattafan nashi guda biyu da yawa.
Mm. Na'am.
Amma magana mutum ya inganta ko kuma ya raunata da kanshi, wannan kuma wani abu ne kamar yadda na gabatar da yake buƙatan karatu mai zurfi.
Mm. Mm. Yana buƙatar ilimi da karatu da ƙwarewa yau da gobe.
Yawwa, ba abu ba ne da mutum zai koyi shi cikin lokaci ƙanƙani ya fara shi.
Gaskiya ne. Eh.
Na'am.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Akarmakallahu, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, gaskiya wannan shiri shiri ne wanda yake mai ɗanban amfani da kuma alkhairi. Duba da irin yadda gudunmawar magabata take bayyana a tare da mu, take ƙara fitowa fili na irin yadda suka zage dantse wajen kare wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shirye-shirye da za su zo a nan gaba. A madadin masu kallon mu da sauraron mu da kuma injiniyoyin mu wanda suke kan na'ura, muna yi malam ainihin Allah ya fatan alkhairi.
Na'am.
Muna kuma godiya da wannan ziyara da ya amsa mana.
Na'am.
Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kai malam gida lafiya ya kuma sa a mizanin kyawun ayyuka.
Amin, amin, amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.